مجيد. Uwana musulmi, zancenmu a wannan mumbari a yau ya shafi gafala ne, rabkana da gafalallun mutane da rabkanannun mutane waɗanda suka rabkana, suka gafala, suka manta lahira, suka manta mutuwa, suka manta hisabi, suka manta cewa wannan duniyar ba gidan zama ba ce, gada ce kawai, tsallakewa za a yi a wuce. Duk wanda ya zo gada baya tsayawa akan gada, wanda ya zo gada baya wasa akan gada, so yake yayi maza maza ya tsallaka ya wuce ya tafi inda za shi. Wannan shine misalin duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana akan waɗanda suka rabkana suka manta da lahira a cikin ayoyi da yawa. Aya farko cikin suratu Yunus, aya ta 7 zuwa ta 8. Lalle waɗanda ba sa tsammanin gamuwa da mu kuma ba sa son haɗuwa da mu. Waradu bil hayatid dunya wa tuma'annu biha. Suka yarda da rayuwar duniya, suka aminta da ita, suka ji daɗi, suka samu nutsuwa da ita. Walladhina hum an ayatina ghafilun. Waɗanda suka gafala suka bar ayoyinmu, waɗannan ‘yan wuta ne. Allah ya ce ula'ika ma'awahumun nar bima kanu yaksibun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan aya tana nuna mana, ko ayoyin suna nuna mana, yadda da rayuwar duniya, rungumarta, amintuwa da ita, miƙa mata komai naka, kwanciyar hankali da miƙe kafa a cikinta, jin cewa kai ka samu gindin zama, wani abu ne da yake raba ka da Allah kuma zai kai ka ka faɗa cikin wuta. Da ka faɗaka, ka sani nan ba gidan zama ba ne, wallahi za ka tafi. Ina wane, ina wance, ina su wane, ina su wance, duka ba sa nan sun tafi, to kai ma fa za ka tafi. Babu wani wanda zai zauna. Allah ya yi magana akan masu girman kai a bayan ƙasa ba tare da gaskiya ba. In sun ga ayoyin Allah sai su ƙi yin imani da su. Idan sun ga hanyar shari'a ba sa ɗaukan ta hanyar shari'a. Idan sun ga hanyar ɓata da kaucewa da zalunci sai su riƙe ta ita ce hanya, saboda sun ƙaryata ayoyin Allah kuma sun kasance gafalallu ne akan wannan ayoyin. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kull ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushd la yattakhiduhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayy yattakhiduhu sabila dhalika bi annahum kadzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Allah ya ce yayi alƙawari kuma baya saba alƙawari, amma da yawa daga cikin mutane ba sani ba. Amma ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya, sun san zahirin rayuwar duniya kam, sun kware akan duniya, sun karanta duniya, sun san neman ta, sun san tara ta, sun san cinta, sun san yadda ake more mata, sun kware akan duniya, hanyoyin da duk za su iya rayuwa akan duniya sun kware. Amma wahum anil akhirati hum ghafilun. Allah ya ce akan lahira kuwa in zaka taba su a gafale suke, ba su santa ba, ba su damu da lahira ba, ba sa tunaninta. Kai ka yadda da ita, kai ka damu da ita, su ba su damu da ita ba. Allah ya ce yanzu awalam yatafakkaru fi anfusihim, yanzu waɗannan mutane ba su yin tunani akan kansu da halittar kansu. Mutum bai zai duba yadda Allah ya halicce shi a karan kansa ba, kuma ku duba yadda Allah ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, bai halicce su ba illa bil haqqi wa ajalin musamma wa inna kaseeran minan nasi bi liqa'i rabbihim lakafirun. Allah ya ce da yawa mutane dangane da gamuwa da ubangijinsu kafirai ne, sun butulce, ba su yadda ba. Ga hisabi ya matso, mutane suna cikin gafala, ana ta mutuwa amma ba a ɗauki izina ba. Ayoyi ana ta karanta su dare da rana, kai ka ce ba magana Allah ake karantawa ba. An wayi gari ana jin Qur'ani ne kamar yadda ake jin labarai kawai. A je a tashi a tafi a bashi. Mu'riduna an ayatillah, mu'riduna an zikrillah, masu kau da kai akan ayoyin Allah, masu kau da kai akan zikirin Ubangiji. Mutane sun rafkana a cikin wasa da wargi da neman morewa duniya da jin daɗi. Kowa yau hankalinsa a tashe yake, me zai samu yadda zai ji daɗi shine kawai, amma bai damu yaya zai tanadi abin da zai ji daɗi a lahira ba. Wannan gafala ce, wannan rafkana ce. Da ka mai da hankali ƙwarai, bayan ka samu abin da zaka ji daɗi na duniya, to nemi kuma abin da zaka ji daɗin lahira. Dan ita duniya kam zaka tafi ka batta, mata'un ne za'ilun, wani dan morewa ne na jin daɗi gajere kuma mai kaucewa.
Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Allah ya ce mutane hisabin su ya kusa, amma suna cikin gafala, sun kauda kai, sun rabu da Allah. Ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Babu wani ambato sabo da zai sauko daga Ubangiji, aya sabuwa da Allah zai saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi sai sun ɗauke shi suna saurara suna wasa, ba su ma yadda da wani ayar Allah ko ba su yadda da magana Allah ba. Zukatansu suna cikin lahau, lahiyatan qulubuhum, haka Allah ya ba da labari cikin anbiya. Da haka ya ku yan uwana, dukkan zuciya wanda take mai wasa ta bar Allah, gafalalliya ta bar Allah, to wannan zuciya tana cikin kunci, wannan zuciya tana cikin wato rashin albarka, tana cikin wato caɓewa da lalacewa da cakuɗewa. Ko da kuma mai wannan zuciyar yana cikin ni'ima, ya tara dukiya, yana da mulki a hannunsa, ya tara kadarori, ya mallaki duniya, komai yalwan da yake ciki, to yana cikin bank, yana cikin shaqqa. Kuma ita taɓewa, ɓata, duk wanda ya rayu a cikin addalal a duniya, to shine zai zama ɓatacce har a lahira ɗan wuta. Duk wanda yake cikin kunci kuma ba wani abu ya jawo masa kunci ba sai al-i'radu an dhikrillah, kaucewa ambatan Allah, kaucewa maganganun Allah, kaucewa shari'ar Allah, ƙin bin gaskiya, son duniya da son zuciya da fifita ta akan lahira, shi ke sa mutum ya rinka rayuwa cikin addank. Allah ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Wanda ya kauce, ya watsar, ya juye fuska, yayi wasarere, yayi banza da ambatanmu. An karanta Qur'ani baya aiki, baya ji da shi, baya karanta Qur'ani, baya sanin ma'anonin Alqur'ani, yana da rayuwa mai kunci. Kuma wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, sai mun tashe shi ranar tashi alkiyama yana makaho. Zai kalli Allah ya ce rabbi lima hashartani a'ma, ya rabbi dan me ka tashe ni makaho alhali a duniya ni na san ina gani, yaya yanzu na ga bana gani a lahira, alhali ni kuma a duniya ni ba makaho ba ne ba. Ya tambayi Allah me yasa Ubangiji yayi masa wannan. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha. Allah zai ce kamar haka ayoyin mu suka zo maka a duniya akai ta wa'azi, fanasitaha fataraktaha, ka bar su, ka ki kai aiki da su. Duk wanda ake gaya masa gaskiya yana tafiya ya bari, sai ya tashi makamu ranar tashi alkiyama, inji Alqur'ani. Duk wanda baya aiki da karantarwar Allah da karantarwar manzon Allah, ya sani yana cikin makafi ranar tashin alkiyama. Kuma sai ya gaya wa Allah yaya za a tashe shi makaho. Allah zai ce eh, kamar haka aka zo maka da ayoyinmu, ka bar ayoyinmu, ka watsar da kashin su, baka aiki da abin da muka gaya maka. Shikenan, fa kadhalika al-yawma tunsa, haka kai ma yau za a barka a watsa kashin ka, kai ta zama cikin makanta, da ƙarshe ka tafi cikin wuta. Wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih, kamar haka muke zakayya ga wanda ya wuce gona da iri, ya ƙi yin imani da ayoyin ubangijinsa. Wala azabul akhirati ashaddu wa abqa, azabar lahira ta fi tsanani kuma ita ce mai dawwama. Jama'a, azabar lahira ba ta karewa, ta yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban, ta gata daban, kullum labarin bai da daɗi. Azabul akhirah ashaddu, in ji Allah. Azabar lahira ita tafi tsanani. In an azabtar da kai a nan duniya baka san azaba ba tukunna, sai ran da ka shiga hannun Allah zaka sani akwai azaba. Shi yasa ya ce ashaddu wa abqa. Azabar duniya tana karewa idan ka mutu, ko idan aka yi belinka, ko idan ka fita daga cikin azabar. Amma ta lahira abqa ce. Menene abqa? Mai wanzuwa, mai dawwama, mai tabbata. Haka Allah zai ta ƙone ka babu iyaka. Kada mutum ya kuskura ya bari ya riski Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba tare da ya gyara imaninsa tsakaninsa da Allah ba, ba tare da ya kyautata mu'amalarsa da mahaliccinsa ba. Kada mutum ya zo ya dana sanin da ba shi da amfani. Lalle yan uwana ku sani akwai abin mamaki ƙwarai mutum musulmi wai ya rabu da Allah. Ajiban jiddan, abun mamaki ne ƙwarai mutum musulmi ya watsa kashin Allah. Abun mamaki ne mutum musulmi ya karar da rayuwarsa gaba ɗaya a cikin gafala, wai ba ruwansa da Allah, bai san Allah ba, bai damu da Allah ba. Yau ka duba ƴan uwan kamala yanda suke cikin rafkana, duba abokanan kamala yanda suke cikin gafala. Su ba ba a musu maganar lahira, su ba ba a musu maganar addini, su ba ba a musu maganar aqida. Wannan ba ita ce a gaban su ba.
Idan ka zo kana musu ma maganar Allah, maganar wannan, dariya za su yi maka. Suna nan ƴan uwanka masu saka hula irin taka, masu saka riga irin naka, kasuwar ku ɗaya, ofishin ku ɗaya, mu'amalar ku ɗaya, amma su Allah ya mantar da su lahira gabaki ɗaya. Wa hum anil akhirati hum ghafilun. A lahira sun gafala, sun rafkana. Wani ya ga dan uwansa yana azumin nafila, ya fashe da dariya cewa ne kenan masu tsoron Allah, wai kai har yanzu azumin nafila kake Litinin Alhamis? Ya fashe da dariya, gani yake bata lokaci yake, gani yake yaushe yake da ya ce wai wani ya ce yana zuwa jam'i, ya ce wallahi ni in ka ganni ma na je juma'a ai an ci sa'a wallahi. Bai damu ba, yana ta tara duniya, yana ta neman ta. Da safe kan za gan shi a gigice yana make make mai zai samu duniya zai tara ta. Amma akan bin Allah makaho ne, akan bin Allah rafkananne ne, gafalalle ne, bai damu ba, baya bin Allah, bai damu da Allah ba. Wai ana magana kar a ci haram, kar a ci haram. Yace yau waye yake cin halal yau? Waye yake cin halal yau? Waye mai cin halal din? Ku daina bata mutane lokaci. Abin da yake faɗa kenan, shi kawai gani yake yi ba za a taɓa rayuwa ba sai an ci haram. Ya rafkana, ya ɗimauce, idansa ya rufe, baya tuna Allah. Idan a ofishinsa ne baya tuna Allah, in a kasuwarsa ce baya tuna Allah, in a makarantarsa ce ko a wurin aikinsa ne baya tuna Allah, bai damu da Allah ba, ba Allah shine a gabansa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga cikin mutane akwai waɗanda Allah ya musu ni'ima, amma wallahi ni'imar da Allah ya musu ba abin da ta ƙara musu illa ƙara fanɗarewa Allah, ƙara faɗawa cikin ɓata. Babu kuma abin da yake ƙara musu illa jin cewa fa su fa sun ci sa'ar duniya, su fa suna ga sun more, ana wahala su suna cikin jin daɗi, ana cikin kunci su suna cikin yalwa, amma kuma ba sa zuwa masallaci, ba su da addini, ba su damu da shari'a ba, sunan musuluncin kawai suke amsawa, ba ruwansu da qiyamul laili, ina ruwansu da azumin nafila, ballantana sadaka, ballantana bin iyaye, ballantana aikin alkhairi, ballantana su shushuka alheri da za su girma yawmul qiyamati. Kai ne ka damu da kiyama, kai ne kake tunanin kiyama. Waɗannan su ne gafalallu, waɗannan su ne ake magana a kansu, wanda gaba ɗaya sun makance, sun kurumce, sun ruɗe, sun ɗimauce, gaba ɗaya ba san lahira ba, kuma ba sa damuwa da lahira. In ka ga sun tuna lahira, to wani nasu ne ya mutu sai su damu, amma a iya lokacin da za a binne shi, ana binne shi da sun koma kuma sun daɗa mantawa. Allah ya kare mu. Da haka daga cikin mutane akwai wanda Allah ya yi musu haƙuri, ya rufa musu asiri, amma haƙurin da Allah ya musu da rufa musu asirin da Allah ya musu bai tona musu ba, ba abin da ya ƙara musu illa girman kai da kaucewa Allah Tabaraka wa ta'ala da ruɗuwa da wata 'yar ni'ima ƙarama da Allah ya ba su, saboda mulki da suka samu ko sarauta da suka samu ko ɗan abin kashewa da Allah ya ba su a hannu, 'yar ƙaramar dukiya da aka ba su bata kai ta kawo ba, ita ta mantar da su Allah, ba su samu da bin Allah ba. Allah yana ba su suna saba wa Allah, in sun fita kullum sai Allah ya ba su, in kuma sun fita kullum sai sun saba wa Allah, sai sun ci mutuncin Allah, sai sun saba wa addinin Allah, amma Allah mai haƙuri kuma ya ci gaba da ba su. Wannan duka gani suke to ai sun isa, ai suna ga sun kai, sai su yi ta tsayuwa akan sabon Allah, su yi ta taksiri akan bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba su man sun manta cewa istidraj ne, kamun talala ne ake musu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito shi a cikin Shu'abul Iman. Imam Ahmad ya ruwaito shi da Baihaqi a cikin Shu'abul Iman. Annabi yake idan ka ga mutum Allah ya bashi abin da yake so, ka ji hadisin. Idan ka ga mutum Allah ya bashi abin da yake so a duniya, ko dukiya ko mulki ko wani abu da ake nema a duniya, duk abin da ɗan adam yake nema a duniya, kaga Allah ya bawa mutum wannan, wa huwa muqimun ala ma'asihi. Annabi ya ce amma kuma mutumin nan duk da haka yana ci gaba da saban Allah. Gashi Allah yana ta bunko masa, Allah ya bashi dama amma yana kan saban Allah. Manzo Allah ce fa'alam inna ma dhalika min istidraj. Ka sani wallahi wannan abin da ya faru gare shi kamun talala ne yake masa. Kamar akuya ne mutum ya daure ta da doguwar igiya ya sake ta ta yawo, amma igiyar gindin igiyar turken yana hannunsa, da ya zo kama ta kawai jawowa igiya zai zata ta biyo shi. To haka Allah yake yi wasu bayi, su yi zina Allah ya ci gaba da wasu, su samu kuɗi su hau jirgin su je su kwanta da karuwai a ƙasashen waje, su sha giya, su yi iskanci, su kashe mutane, su samu kuɗi, su yi ta'addanci, su samu kuɗi, su yi mulki, su yi zalunci, su faɗi abin da suka ga dama, su yi alfahari, a fantama da su, a bubbuga, ai komai, suna kan sabon Allah, kuma Allah yana ci gaba da bunka musu wannan abu. Manzo Allah ya ce wallahi kamun talala ne Allah yake musu. Annabi yana gama karanta hadisin nan sai karanta wannan aya.
Yace falamma nasu ma zukiru bihi, yayin da suka manta abin da aka tunatar da su. Qur'ani ya ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai muka buɗe musu kofofin komai da suka bar abin da muka ce su yi, inji Allah. Suka ƙi su yi aiki da hannun mu, inji Allah, sai muka buɗe musu kofofin komai. Fa Allah ya ce abwaaba kulli shay'in, har sai da suka yi alfahari bima utu farihu, suka ji daɗi, suka nuna isa da abin da aka ba su na dukiya ko mulki ko sarauta ko wani abu. Allah ce akhadnahum baghtatan fa idahum mublisun. Allah ya musu mummunan kamu, unexpected kamu. Kaf sai ka ji Allah ya kama mutum, ya mutu, ya shiga hannun Allah. Allah ce fa quti adabirul qawmi alladhina zalamu. Da ƙarshe kuma ya ce walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya kammala da su. Ka bi hankali, kar ka zama cikin irin waɗannan mutane. Jama'a, daga cikin mutane yan gafala, rafkanannu, akwai waɗanda suke ruɗuwa da haƙuri da Allah tabaraka ta'ala yake musu akan zalunci yake, mu'amalarsa da azzalumai yake, yan ofis ɗinsa azzalumai, ya koya musu zalunci, rayuwarsa gaba ɗaya akan zalunci yake. Akwai wanda yake rabi da rabi, ya bi Allah kuma ya zalunci, cutar mutane, zaluntar mutane, toshe hanyar Allah tabaraka ta'ala, irtikabul ma'asi da zunubi, aikata sako da zunubi gabaki ɗaya. Amma Allah yana ta jinkirta musu ba wai dan sun fi ƙarfin Allah ba. Allah yana ta jinkiri gare su ba wai dan sun fi ƙarfin Allah ba. Allah duk wanda kaga yana ta'addanci, yana ci gaba da morewarsa, wallahi ta da Allah ya damke shi, to shi kuma babu fita. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Ku duba barna yau da ake a ƙasar nan malam, cuta, zalunci, kamar ka gan shi a ido ina tafiya. Duk inda ka taba bangarori zalunci, na sama burin sai cuci na ƙasa, wanda duk ya hau kujera yana sama ba ruwansa da na ƙasa, sai wanda Allah ya zaba a cikin su. Mulki yake yi, sarauta yake yi, shugabancin mutane yake yi, kawai zai yi abin da ya ga dama ne, baya tunanin akwai hakkin Allah akan shi. Urwa ibn Zubair, dan gidan Abdullahi ibn Zubair, yana zaune da Aliyu bin al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib a masallacin Annabi. Kullum idan an yi sallar asubahi sai su koma ƙarshen masallaci da shi Urwa da Ali bin al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, jikan Ali ibn Abi Talib kenan, dan gidan Sayyidina Husayn. Suna tattaunawa, suna hira. Abin da suke tattaunawa shine zaluncin da Banu Umayya suke a wannan lokaci na mulki da wasu azzaluman sarakuna. Suke cewa yanzu wannan rayuwa masu mulki su zo suna irin wannan zalunci. Sai ke cewa to mu yanzu meye matsayin mu da muke raye tare da su, mu tabi'ai, ana zalunci a tattare muna wuri muna gani, kuma ana mulkin tare da mu ana zalunci. Urwa ya ce duk wanda ya zauna tare da wani mai mulki ko mai sarauta ko mai matsayi yana cutar mutane kuma iya tare da shi, ya ce to tabbas idan Allah ya zo yin azaba sai ya hada da shi. Ali bin Hussein ya ce haka? Ya ce ƙwarai. Ya ce to yanzu ya za mu yi? Ya ce to mu barranta, kar mu taimaki zalunci, kuma kada a haɗa kai da mu a yi zalunci, kuma inda yadda za mu hana mu hana, amma an fi ƙarfinmu a wannan mulki. Ya ce to duk wanda ya ƙyamaci abin, ya ƙi abin, ya guje wa abin, to Allah ya riga ya san a zuciyarsa baya da ra'ayi, baya so, in ya zo azaba bai zai haɗa shi da shi ba. Amma yau malam, saboda zaluncin da ake, azzalimi zai zalunci kuma ya gayyato mutanen kirki ya haɗa su su yabe shi akan zaluncinsa, ka goyi bayansa akan zaluncinsa, kuma kowa ya san azzalimi ne yana zaluntar mutane. Sai ka wayi gari kana goyi, ba wai kai shiru ba fa, ka goyi baya, kana taimakon zalunci, kana yaban zalunci. To wannan babu bala'i da ya wuce wannan, babu masifa da ya wuce wannan. Saboda neman biyan buƙatarka ka wanke mummuna ka mai da shi fari alhali baki ne. Saboda neman biyan buƙatarka abin da yake mai zafi ka gaya mutane cewa ai kankara ne. Saboda son zuciya ka manta hisabi, ka manta tambaya, ka manta bincike. Ya kamata mu rinka gaya wa kanmu gaskiya, mu taimaki kanmu akan daidai, Bai kamata wani ya zama ɗan wuta kuma kai ma kana kan hanyar kirki ya zo ya jawo ka kai ma ka shiga layin 'yan wutan ba. Zulm zulumatun, manzo Allah ce zalunci duhu ne ranar tashin alkiyama. Allah yana jinkiri wa azzalimi, inji manzon Allah, sai ranar da ya damƙe shi. Manzo Allah ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Zalunci kala kala, yanzu wani zaluncin sa a cikin gidansa ne Allah zai kai shi wuta akan matarsa kawai. Shi bai zalunci makoci ba, bai zalunci a kasuwa ba, amma zaluncinsa akan iyalinsa shine zai kai shi wuta. In ka ji abin da wasu mutane suke wa iyalansa da 'ya'yansu, wallahi kare bai zai ci ba malam. Kai ka ce mutum subhanallah baya tunanin Allah zai tashe shi ranar tashin alkiyama malam. Shi kuma bala'insa akan iyalinsa ne, cutar na ƙasa da shi. Wani zaluncinsa a kasuwa ne, hanyar neman abincinsa ne zalunci yake, ba ruwansa da halal. Kuma duk abin da zai yi samu kuɗi zai iya cutar mutane. Ya ɗauko mummuna ya sayar a matsayin mai kyau, ya ɗauko matacce ya sayar a matsayin kyakkyawa. Kawai shi dai ya samu kuɗi. Menene ake da kuɗi ne jama'a? Ha? Me ake da kuɗi ne? Iya ƙarshen abin da kuɗi zai maka fa ka ci abinci. Talaka ma yana cin abinci. Ƙarshen abin da kuɗi zai maka ka saka riga. Talaka ma yana saka riga irin tasa. Ka samu gidan zama. Talaka ma yana kamawa gidan haya ya zauna. Wanda bai da gida ma yana zama a gindin rumfar wani ya zauna ko ya kwana a kasuwa. Ka hau mota. Wanda bai da kuɗi ma zai je tasha ya ba da kuɗinsa ya hau mota. Ka hau jirgi, ka je ƙasa kaza. Menene kuɗi zai mutane? Abinci, gidan zama, rigar sakawa, kuɗin kashewa, zuwa asibiti, biyan buƙatar iyali, shikenan fa. Duk abin da zaka tara bayan wannan abin sunansa ƙari. Kuma ba za ka taɓa yin cin sama da abin da Allah ya rubuta maka za ka ci ba. Kuma ba za ka taɓa saka rigar sama rigar da Allah ya rubuta maka za ka saka ba. Kuma ba ka isa kawo mota ƙwaya biyu a lokaci guda ba. Dole ɗaya za ka hau lokaci guda. Kuma ba ka isa ka kwana a gida guda biyu a lokaci guda ba. Dole a gida ɗaya za ka kwana, kuma a gida ɗaya ma a ɗaki ɗaya, a ɗaki ɗaya ma a daidai gadonka, a daidai gadon ma a iya yankin katifarka, a katifarka ma iya yankin ɓarayin jikinka kawai. Daidai kabarinka, daidai makwancinka. To me mutane suke nema? Ka samu, ka samu, ka samu, kana kashe talakawa da yunwa. Ka samu, ka tara, ka tara, ina za ka kai? Ina za ka tafi da shi? Ana goyon dukiya ma? Akwai wata rayuwa ne da ake yi ta masu kuɗi, attajirai, masu mulki a ranar tashi alƙiyama? To ina za ka kai? Tunda ka samu abin da za ka ci da abin da za ka sha da abin da za ka biya buƙatarka har ka taimaki wani, sake wa mutane mana ka taimake su. Amma ba za su taɓa tallafa wani ya ji daɗi ba, ya sha iska ba. Su sata, su sata, su sata, su ɓoye, su gina, su gina kuma su fitar waje. Sannan kuma waɗanda suke neman tasowa su samu su ma a dankwafe su. Tunda ba Allah ba ne a gabansa, duniya ne. In ya danna can yayi ta gudu yana neman ta, in ya same ta ba zai samu kwanciyar hankali ba, sai ya daɗa dawowa baya, ita tafiya, ita tafiya, ita tafiya. In ya je can gashi mutane suna ga yana samu, amma hankalinsa bai kwanta ba, sai ya daɗa dawowa i can. Farraqa Allahu amra. Allah ya watsa kashinsa. Idan mulki ne, in ya samu mulki yana kan mulkin, tashin hankalinsa akan mulkinsa, kar a sauke shi, kar a sauke shi, kada lokacinsa ya ƙare yana kan sata, yana kan cuta, yana kan zalunci, amma so yake shekarun su ƙaru. In ya gama ba zai iya sauka ba, sai ya daɗa nema ya ci gaba da wannan zalunci. Ba zai ce tunda kuna zagi na, kuna ƙina, ba kwa sona ba, bari ba wani ya zo ya gwada shi ma, na ci nawa in tafi, ba za su yi ba. Ba zai yi ba. Mai mulki shi so yake kullum ya dawwama. Ya yi gwamna ya gama, yana sauka kuma ya tafi neman sanata. Kaji. Ya yi sanata an kada shi, sai ya ce ba za mu zauna haka ba, gwanda nemi ciyaman local government ɗinmu. Na rantse da Allah akwai wanda ya yi gwamna, gwamna yi, sai ya dawo kuma yana kwantar wai ciyaman yake nema. Saboda bala'i, saboda masifa, ba sa iya zama ba mulki. Yanzu za ku ga talauci ya zo fuskansu da sun sauka akan mulki.
Yanzu za ku ga ɗimuwa, ko ɗaurin aure kuka haɗu sai ga kamar wani yaushe sauka, duka duka shekara nawa, duk sai ga ya turmuke, sai ga fuskarsa ba kyan gani. Saboda an yi rayuwa ta haram, an yi rayuwa ta zalunci da rashin tunanin talaka da rashin tunanin Allah. Yanzu yanzu Allah yake nuna gajiya wasu. Wani ya ce wallahi malam, da mutum ya faɗi zaɓe gwanda uwarsa ta mutu. Da mutum ya je ya faɗi zaɓe a ba da announcement ya faɗi zaɓe, wahalar abun, bala'in abun, ya ce shi ba mai mulki ne, yana kan mulkin yake faɗa. Ya ce Bilal azimu, abin da ya fi maka sauƙi gwanda a ce uwarka ta mutu, ka je a gama kuka abin ne ta, ka dawo da jiniya ka tafi ofis ɗinka, ya fi daɗi. Sai ka tambaye shi, ana dawwama ne akan mulki? Duk wanda ya dame ku ya fitine ku, ku ba shi lokaci, ku ba shi lokaci. Dole akwai ranar da wallahi sai ya kauce a bawa. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da duniya tana dawwama ga mutanen duniya, da annabi yana nan har yanzu. Tunda ku annabi baya nan, akwai wani mai mulki da ya kai shi, akwai wani mai sarauta da ya kai shi, akwai wani mai iko da ya kai shi? To tunda annabi ya bar duniya, wallahi kowa sai ya bar duniya, babu mai zama a cikinta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsoratar da mu dangane da tahalu, neman halaka kai da gafala akan lamarin lahira, watsa kashinta da kuma neman duniya. Ya kuma firgitar da mu, ya ce alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Kun san ma'ana alhaakumut takasur? Alfahari na tara dukiya da mulki da samu kawai, at-takasur, mutum ya tara da yawa kawai. Wannan shine ya halakar da ku, at-takasur, neman tara mulki, neman tara kuɗi, neman tara matsayi, neman, neman, neman. Wannan attakasur, komai sai na hada. Dan adam baya wadatuwa. Manzo Allah ya ce dan adam baya wadatuwa da duniya sai ranar da ya kwanta a kabari, ya buɗe bakinsa ya ji ƙasa ce, am, ya ji ƙasa, to a lokacin zai sani cewa duniya ta ƙare. Sai ran da aka binne shi. Yace to wannan shi ke halakar da ku, ku tai hatta zurtumul maqabir, sai kun ziyarci makabartu. Kaga mutum ya kai shekarun da ya kamata ya hada kayansa, ya kama neman Allah, ya gode wa Allah, ya kama tunanin lahira, amma a lokacin ya fi kowa neman mulki da tara duniya, kuma ta haram. Abin damuwar shine dukiyar haram, haram shine damuwar. Da ma ta halal ne da dama a ce je kai ta nema, kai ta aikin alheri, je kai ta nema ka taimaka wa mutane, wannan abin yabo ne, ba abin ki ba. Amma akan haram, ya tsufa yana kan haram, baya tunanin mutuwa kuma bai son mutuwa. Wallahi akwai wanda aka yi mana fatawa, matarsa ce tace Alhaji ka ji tsoron Allah, akwai mutuwa. Yace ni zaki magana mutuwa? Na sake ki. Aka ce kin yi kuskure, ai ba a yi wa Alhaji maganar mutuwa, ai ba a cewa za a mutu a wajen Alhaji, ai shi ba ko jana'iza aka yi fa kamar yayi rashin lafiya, baya fita, bai zuwa raka gawa, ba za a taba ganin sa ya raka gawa ba, baya fita sam. Saboda watma'annu biha radu bil hayati dunya. Allah ya ce sun yadda da duniya, watma'annu biha, sun samu natsuwa da wannan duniya, suna ganin ba za su rabu da ita ba. Wanda duk ya mayar da hamminsa ga baki ɗaya duniya, manzo Allah ya ce sai kuma Allah wa ja'ala faqrahu baina ainihi, sai ya sa masa talaucinsa tsakanin idanuwansa guda biyu. Duk dukiyar da yake da ita tsoron talauci yake. Dukiya. Wata mata ta ce mai gidanmu multimillionaire ne, amma akan 500, 200 sai zage ki a gaban yara. 200, 200 naira kuɗin cefa ne. Sai ya zazzagi mace a gaban 'ya'yanta. Ce baya wasa da kuɗi. Tsoron talauci, kai kun san halin da ake ciki a ƙasar nan kuwa. Kai kada kuma duk lokacin da ya zauna shi fa kawai a matsayin talaka ne, magana talauci yake, baya yadda ya ce yana da shi. Ja'ala Allahu faqrahu baina ainihi. Tsoro ya fi talakan da bai da abincin da zai ci tsoron talauci. Kullum idan ya leƙa ya duba kawai shi fa kai ya talauci, shi fa kar ya talauci, shi fa talauci, Alhaji gwanda a kula da kaza, Alhaji kariya ba ta da daɗi, Alhaji kaza kaza, duk inda zai samu ya tara, shi dai a gani yana ɓal a sama kamar aluja, shine burinsa. Ja'ala Allahu faqrahu baina ainihi. Manzo Allah ya ce kuma walam ya'tihi min ad-dunya illa ma qaddara lahu.
Duniyar ba za ta zo masa ba sai abin da Allah ya kaddara. Duk san duniyarka, iya ɗan abin da Allah ya kaddara maka shine zaka samu. Wa man kanat al-akhiratu hammu, wanda lahira ita ce manufarsa, ko da yana neman duniyan, amma wallahi lahira ita ce gaba da komai. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jama'a Allahu ginahu fi qalbihi, sai Allah ya sa masa wadatar ta a cikin zuciyarsa. Kullun ya tashi zai ji she is comfortable, zai ce alhamdulillah, ai na gode wa Allah ne. Me Allah bai min ba? Ya bani gida. Me Allah bai mini ba? Ya bani abinci. Me Allah bai min ba? Ya bani daraja a cikin mutane. Me Allah bai min ba? Wani yana neman sutura, ni nake bada sutura. Me Allah bai min ba? Wani yana neman abun hawa, ni nake bada abun hawa. Sai Allah ya sa masa wadata, kullun yana jin fa shi fa matsayin da Allah ya masa fa shi fa ya masa, ko yanzu ya mutu ya masa. Wallahi ba mamaki kuma dan albashi shi 50,000 ne ko 30,000, sai ga ya ishe shi, alhamdulillah. Shi ba ruwansa da wani da yake gaba. Wani ya mallaki kaza, ni ba ruwana, duk abin da ya mallaka. Wani ya tara kaza, ni ba ruwana, haka Allah ya ga dama ya bashi, ni ma akwai nawa yana zuwa. To haka Allah yake sanya bayin Allah masu tsoron Allah da godiya wa Ubangiji akan duk abin da suke ciki. Urwa ibn Zubair ɗin ina gaya muku, malam, zuwa yi Allah ya jarrabe shi, wani ciwo ya kama shi, ya cinye kafarsa, al'akila sunan ciwon. Kafar ta kumbura tana ruwa. Likita ya zo ya ce wannan zaman lafiyan ka mu sare kafar nan. Ya ce in shi ita kun kuma dama ku cire ta. Da zarto aka yanke masa kafa, da zarto. Suka ce za su bashi abin da zai sha ya fitar da hankalinsa saboda ai aikin. Ya ce ni yaushe zan yadda a bani abin da zai sha ya fitar ni daga hankali, a ɗauke mini minti ɗaya na ban yi astaghfirullah ko salatin annabi ba, ku yanke ta a haka. Wallahi haka aka yanke kafan nan. Ya ce Allah na gode maka, ni da ka bani abu huɗu ka ɗauki ɗaya kawai, ai Allah na gode maka dan ka raba ni da kafa na zama gurguru. Ya ce ga guda biyu ga ɗaya uku. Ya ce ai alhamdulillah. Urwa yana cikin wannan yanayi ya yi tafiya, Allah ya jarrabi ɗansa, dabba ta harbi ɗan ta kashe shi, Muhammad sunan ɗan. Yana kan tafiya, wallahi almajiran suka ce har yi tafi har ya je ya dawo bai ce komai ba. Kawai da aka zauna ne a wani guri an sauka sai ce laqad laqina min safarina hada nasaba. Yace wannan tafiya ta mu mun sha wahala da gajiya a ciki. Wasu suka ce kinaya ne, damuwa ce ta mutuwar ɗansa ga halin da ake ciki. Ka san da ya zo addu'a sai aka ji Urwa ya ɗaga hannu yana cewa ya Ubangiji, ya Allah alhamdulillah, Allah alhamdulillah, Allah na gode maka, Allah na gode. Kai da aka yi aka ce yaya ɗanka ya mutu za ka yi wa Allah godiya? Ya ce ni da Allah ya bani guda bakwai, ‘ya'ya bakwai, ya ɗauki ɗaya kawai, sai yanzu nuna wata damuwa. Ya ce na gode Allah da baka ɗebe duka ba. Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam yana da dukiya, Allah ya hallakar da dukiyar gaba ɗaya. Ciwo ya kama shi, ya shiga rashin lafiya, ‘ya'yansa suka mutu gaba ɗaya. Ka san da ya zo addu'a me ya ce? Rabbi inni massani ad-durru, inni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, tabbas cutuwa ta same ni, Allah kai ne kafi kowa tausayi, ka tausaya mini. Ya gama zancen. Fastajabna lahu, Allah ya ce sai muka amsa masa. Wa habna lahu zawja, muka gyara masa matarsa. Malaman tafsiri suka ce matarsa tsohuwa ne, Allah ime da ita ta zama budurwa kawai ta kama haihuwa, duk yayan da ya rasa sai ta haife su. Wa atainahu ahlahu,